Dai kaɗan daga cikin wasu abubuwa da muka kawo na wato su wannan abubuwa na cewa rashin lafiyar zuciya ne. Da fata Allah kare mu ya kare musulmi gaba ɗaya da irin wannan cirotoci wato na zuciya da kuma na jiki gaba ɗaya. To wannan abubuwa guda biyar kenan muka ce ga sunan, mun kawo misali a taƙaice, wanda akwai su da dama, suna da yawa, amma takaitawa muka yi muka kawo su a matsayin misali. To sai mu ci gaba a cikin darasin. Shine sai yake cewa da dai sauransu, dukkan su rashin lafiyoyin zuciya ne. Duk wannan kuma a taƙaice ne, domin kuwa suna da yawan, wato yawan gaske sosai sosai, domin suna da yawa sosai sosai. Kenan an takaita su an ka a matsayin misali. Wato sai yake cewa kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga rashin lafiyoyin dukkansu, na jiki da na wato zuciya baki ɗaya, kuma ya kare dukkan musulmi wato na duniya, maza da mata, manya da yara, wato amin. Wannan dai ƙarshen bayanin kenan. Da haka wannan labarin yau a kan abin da ya shahi wato rashin lafiya. Akwai rashin lafiya ta jiki, akwai ta zuciya. To wannan dai kusan mun yi magana akan ta zuciya muke magana, sai dai shi na jiki an kawo a matsayin misali cewa 'yan adam galibinsu sun yi damuwa da rashin lafiya ta jikinsu. Duk wani lokaci idan aka ce ga mutum yana da wata cuta ko wata rashin lafiya, to yakan ƙoƙari ya nemi magani, ya tabin duk matakin da za shi bi da ya samu lafiya. In kuma bata kama shi ba, zai bi hanya da zai ɗauki mataki na rigakafi kada ta same shi. Duka mutane suna damuwa da wannan, amma abin da ya shafi rashin lafiyar zuciya ba kowa ba ne yake damuwa da cewa yana da wannan illa ta hasada ko ta keta ko ta wato riya ko ta sum'a ko da sauransu. Bai damu ba, ya yi damuwa da ta jikin shi. To wannan kuma tana da sauƙi bisa ga wadda idan an kamanta ta da ta zuciyar ɗan adam, wadda duk za ta illanta ka a duniya da kuma lahira. Aibinta zai tara maka manyan zunubai, wata ma ta kai ka ga rasa wato lada aikinka da sauransu. To kaga za ka iya ƙoƙarinka don ka nemi wato ka bi hanyoyin da za ka bi don ka rabu da wannan rashin lahiyoyi na zuciya, da kuma bin mataki na roƙon Allah kare ka da su, ko da kana da wasu daga cikinsu, sai ka yi ƙoƙarin rabuwa da su, kuma kana roƙon Allah tsare kai, kare ka da irin wannan. To wannan shine abin da ya kamata kowane musulmi ya yi, ya kula da shi, ya ba shi muhimmanci akan ma wancan rashin lafiya ta jiki, saboda haɗarin wannan kin. Kamar yadda muka ce, wato bambancin tsakanin su kawai nisan sama da ƙasa ne, rashin lafiyar jiki da ta zuciyar mutum. Domin ta zuciyar mutum ita take da haɗarin da za ta illanta shi a duniyar shi da lahirar shi, amma ta jiki za ta illanta ka ne a duniya kaɗai. Ko da ka mutu baka warke ba ne, ga ladar da za ka samu, sannan kuma da ka mutu ta wuce, babu zancen ka tashi kana rashin lahiya. Amma a wannan ta zuciya, idan har baka tuba ba a duniya, to za ta kwashe ladar ka, sannan ta tara ma zunubai, kuma ka tashi ranar alkiyama ga mugun sakamako akan ta kenan. To wannan shine misali akan wannan abubuwa guda biyu, wanda wannan shine bayanin mu a cikin wannan darasi na biyar a yau insha Allah, a karatun mu na wato zamantakewa a matsayin darasi na biyar a yau insha Allah. Sai mu takaita anan. Kamar yadda muka ce, muna so mu yi bidiyon 25 zuwa 30 haka minti, ba zai yawa ba irin wanda zai ɗauki lokaci sosai. To wannan shine ƙarshen bayanin mu a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu ci gaba da darasi na shidda a cikin wato wannan bayani na zamantakewa, kawai da muka yi bayani a kowane lokaci. Da fatan Allah karɓa muna, Allah kuma ya kare mu daga wannan rashin lahiyoyi gaba ɗaya na jiki da na zukata, ya kuma wato kare 'yan uwa musulmi gaba ɗaya, ya biya mana buƙatocin mu duniya da lahira, ya sanya mu a cikin bayu wanda za a ɗauta a wannan wata mai alfarma, wata na Ramadan, ya kuma samu a cikin wanda za su samu rahama da gafara a cikin wannan wata, ya karɓa mana ayyukan mu gaba ɗaya, ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya kare mu kuma ya kare mana ƙasashen mu daga fitintunu da tashin hankali, ya kawo mana zaman lahiya a cikin su gaba ɗaya. A wannan shine ƙarshen bayanin mu. Shine ya ce fassara daga ɗan uwanku Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, ɗan asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Wannan shine ƙarshen bayanin mu. Ya mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.